Jihadi ne. Wai har yaro ya gane ƙarya ya yi. To wallahi 90% 'yan siyasan nan, daga kansila har shugaban ƙasa, ku ce ni na faɗa muku, ƙarya suke. Kowa yana kare personal interest ɗinsa ne, shine gaskiyar magana. Amma akwai 'yan kaɗan wanda ba su wuce kashi 10 ba a cikin 100 wanda da gaske suke yi. Sai a samu kashi 7 sun tsorata, sun ja da baya. To sai a samu kashi 3 ne kawai suke wannan rigiman, sun yadda ko su mutu ko su rayu. To shi yasa canjin yake da wahala. Da ma 10n za su iya jurewa duka su yadda ko za su mutu ko za su rai, to za ka ga ana ɗan girgiza waje. To su kansu wasu suna tsorata su ja da baya, amma fa kashi ukun nan su kaɗai ba za su iya ba sai da taimakon Allah. To kashi 90 ɗin nan duka, to ta yaya za ka gane su? Irin wayannan abubuwan da na faɗa, yau suna nan, jibi suna can, gata suna can. Sai ka ji an ce maka ai siyasa ai is a game of calculation. You just have to calculate your games. If you achieve it personally with your family. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai fita jihadi yakan yi tauriya. Idan zai yi nan sai ya ce nan za mu yi, saboda mai alharbu kota shi yaki dan yaudara ne. Amma yaƙin Tabuka Annabi bai ɓoye ina za su je ba, ya bayyana ga inda za mu je, kuma an gaya musu da wuri, aka ce kowa ya shirya. Amma duk da haka sai da aka samu munafukai 80 da 'yan kai wanda ba su shirya ba, suka ƙi zuwa yaƙin. Kuma da Annabi ya dawo suka zo gabansa suka yi ƙarya cewa suna da uzuri ya hana su zuwa. To idan mutum zai zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarya, ya san ƙarya yake yi, ya san Allah yana ma Annabi wahayi daga saman bakwai, kuma ya yi ƙarya, to sai ka gane ɗabi'an ɗan adam. Yanzu kai waye da wani ba zai zauna gaban ka ya maka ƙarya ba? Ina ta mun gane wannan. So da haka idan suka saba, sai ya Annabi ya dawo, sai kowa ya ta kawo uzuri: wallahi ya manzo Allah, na shirya, na so a yi abin nan da ni, amma dai Allah bai kaddara ba, lalura kaza ta faɗo mun, shi yasa ban je ba. Sai ce wa farihu bi maq'adihim khilafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga farin ciki da alfahari da zaman su a gida ba su bi Annabi wajen yaƙi ba. Sai yanzu ka gani, in aka je musulmi aka yi nasara a kansu, sai ka gani yanzu da sun biye mana ba su je ba, da za a kashe su ne. Yanzu sun kai kansu a banza an kakkashe su. Ko muna fahimta? Alhalin ita mutuwa, ko suna kwance kan gadonsu, in lokaci ya yi mutuwan za ta zo ta ɗauke su. Amma sai su ce da suka zauna ne ya sa ba su mutu ba, wanda suka tafi su zuwansu ne ya kashe su. Idan kuma musulmi sun yi nasara, to sai su dawo suna ƙoƙarin musulmin su yarda da su, domin duk wani ganima da aka samu a raba da su. Hai, wallahi in kana karanta Qur'ani da hadisi ko babu wani zamanin da ba za ka rayu ka fahimci mutane ba. Yanzu ku ɗauki wayannan mutanen, ku ɗauki siyasan da ake a Najeriya. Mutum ne mai mutumin banza, amma yau 100% wanda yake zagin nan ya dawo gurinsa ya ce babu mutumin kirki irinsa. Wannan da yake yabo jiya ya ce ba mutumin banza irinsa. Kenan wannan da jiya baka yi da shi mutumin banza ne ko mai kirkinsa. Yanzu kuma da yake yi da kai, wannan da kake yabo duk kirkinsa, yanzu ya zama mutumin banza. To wallahi siffa ce ta munafukai. Me siffar munafukai? Shine duk abin da ake yi suna ginawa ne akan personal interest ɗinsu. Daka ina gaya muku jama'a, in na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, 'yan siyasan mun nan kaf, tun daga mai neman kansila har zuwa shugaban ƙasa, to da kyar a cire kashi 10 wanda abin da suke faɗa ma jama'a da gaske shine a zuciyarsu. Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi.
Babu wani wadda wai a da kyar a samu kashi 10 wai da gaske wai talaka suke yi wa. A kawai bukatunsu ne na kansu. Idan suka zo nan aka yi da su, to sai su ce wannan wajen daidai ne, ana yi wa talaka. Kuma kowane irin bala'i da ake ma talaka za su ce daidai ne. Idan kuma can ba a yi da su, to za su ce can ɗin nan matsala ne. Haka ake tafiya. Ku dinga bin midiya ku gani wanda suke kare gwamnatin yanzu da kuma waɗanda suke so su kada gwamnatin su shigo, ku gani. Ka yi assessing ɗin gwamnatin yanzu da wanda suke kare su da maganan da suke faɗi an yi wa talaka. Ka ga shin akwai wannan abu? In na ce abin da aka ma talaka, ina nufin na alheri fa. Na sharri kan ba buƙata a gaya maka aiko yauwa, domin in ba a kashe ba, an kashe dan uwanka. In ba a saka matsala nan ba, an sa wani matsala a can dan uwanka. Either directly or indirectly, akwai inda kake da matsala sakamakon wani abu ko. To amma menene aka maka wadda a matsayin gwamnati misali wannan shine ya kamata a kare rayuwar jama'a, a yi duk abin da ya kamata wadda shine gwamnati, dukiyar jama'a da rayuwar jama'a? Kama za ka ga mutum ya fito yana inda inda, yana kame kame, yana inda inda, don yana cikin system ɗin. Idan baya ciki fa, sai ka ji yana kushewa, yana faɗin laifuka. Kuma komai alherin gwamnatin wanda ya sani ba zai ambace shi ba. In wani ya faɗi alherin ma, sai ya soki wannan alherin. Haka fa muke rayuwa. To wa'annan sun ishe mu misali, domin ai manzo Allah da ya zo a matsayin shi na wadda annabin Allah wanda ake masa wahayi daga saman bakwai, ya yi gwagwarmaya maka shekara 13, sannan ya zo Madina ya kafa daula. To ai gwamnati ne a wajen ko? To yanzu duk wayannan matsalolin a ƙarƙashin gwamnatin manzon Allah ne fa. Ku dubi abin da suke na munafinci da son zuciya. To yanzu kawai wani sai ya zo ya kalli idonka, wai dai yana kallon ka malami, yana kallon ka wawa, ya ta gaya maka ƙarya. Akwai wanda ya taɓa shekarun baya ya zo ya same ni, yana ɓangaren adawa, ya ce, "Malam, muna son a taimaka, ina son in tsaya abu kaza." Na ce, "To, ya yi kyau." Ya ce ya yi bayanai, ya yi bayanai, ya soki abin wayanda suke kai, ya soke su, ya soke su. Ya ce, "Malam, shiga wannan abun fa jihadi ne fa, jihadi ne." Na ce mishi, "Gaskiya ne, mutum da ya shiga ya gyara irin barnan da ka faɗa, to gaskiya jihadi ne." Allah ji kan Abdurrahman, yaro na da ya rasu, muna tare da shi mutumin nan yake faɗin maganan nan. Sai na ce mishi to, da muka tafi sai na ce, "To, ina ce muku ku yi karatu. Yanzu kaji ya ce jihadi ne ko? To yanzu ka san kai baka san wani laifin shi ba ko? To yanzu bari ka gani, da Allah zai jarrabe shi ya ci, da za ka ga jihadin da zai yi." Wallahi Allah cikin hikimansa, karin faɗa yi dariya, na ce, "To ko ni waliyi ne." Sai ya ci zaɓen. Da ya ci, ya fara tafka tsiya. Yaro na ya gan shi, in muna tafiya sai ce, "Baba, ya kamata mu shiga fa, jihadi ne, jihadi ne." Wai har yaro ya gane ƙarya ya yi. To wallahi 90% 'yan siyasan nan, daga kansila har shugaban ƙasa, ku ce ni na faɗa muku, ƙarya suke. Kowa yana kare personal interest ɗinsa ne, shine gaskiyar magana. Amma akwai 'yan kaɗan wanda ba su wuce kashi 10 ba a cikin 100 wanda da gaske suke yi. Sai a samu kashi 7 sun tsorata, sun ja da baya. To sai a samu kashi 3 ne kawai suke wannan rigiman, sun yadda ko su mutu ko su rayu. To shi yasa canjin yake da wahala. Da ma goman za su iya jurewa duka su yadda ko za su mutu ko za su rai, to za ka ga ana ɗan girgiza waje. To su kansu wasu suna tsorata su ja da baya, amma fa kashi ukun nan su kaɗai ba za su iya ba sai da taimakon Allah. To kashi 90 ɗin nan duka, to ta yaya za ka gane su? Irin wayannan abubuwan da na faɗa.
Yau suna nan, jibi suna can, gata suna can. Sai ka ji an ce maka ai siyasa, ai it's a game of calculation. You just have to calculate your games. If you achieve it personally with your family, then it's okay. If you cannot achieve it with your family, then what is the essence, what is the importance of being a politician? Kawai in za ka samu kai da iyalanka ku samu yadda kuke so, to kowa ma oho. Ku duba fa, a tara mata, a yi ta dora musu buhun shinkafa a kai, wai ana son a nuna mutane wai ana aikin alheri. Mun san ciyarwa aikin alheri ne, amma ku kalli yadda abun ya koma riya. Duk abin da mutum zai yi sai ya yi ƙoƙari ya nuna ma duniya wai don a ce shi na ƙwarai ne. Ko babu irin wannan lokaci yanzu da aka fuskanci siyasa. Har malamai an zura su ba su sani ba. Wai kaga malami duk abin da zai yi, wai ana bin shi ana ɗauka a midiya, wai ana nuna ayyukansa na ƙwarai. Gashi nan ya fito mota ana bin shi zai je wajen wa'azi, gashi nan yana kaza, a'a wai gashi nan ya gama karantarwa, a'a gashi nan har abinci zai ci, ga malam nan zai ci abinci. Da Allah, wani irin iskanci ne wannan? In za ka ci abinci sai a nuna wa duniya kana cin abinci? To me amfanin wannan? Me fa'idansa? Yanzu dan Allah, a matsayinka na mai hankali, a ce kaga malam na cin abinci, wani karatu ne ka samu a ciki? Ka gaya mun amfanin da wannan zai maka a rayuwarka. Ai abin da zai ma malam zai maka guda ɗaya game da cin abinci shine ya karantar da kai ya musulunci ya ce a ci abinci. Amma ba wai a nuno shi yana cin abinci ko yana cin daɗi ko yana kaza ko wannan duk, wallahi an sake hanya. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To su waye suke kawo wannan matsalolin? Shine karatun. Manzo Allah ya nuna mana tun zamanin annabi, annabi yana shugaba, amma ku kalli munafukai yadda suka zo suka fasa kan sahabbai, har wasu sahabbai masu imani suna ganin wa'annan munafukan ya kamata a kashe su, wa'annan suna ganin a'a, tunda suna sallah bai kamata a kashe su ba. Amma hukunci ba za a kashe su ba tunda annabi bai kashe su ba, tunda suna sallah ba yadda za ka yi da su. Shi yasa da Allah ya zo magana akan munafukai, azabar su kusan ta fi ta kafirai, tunda ya ce almunafiquna fi darkil asfali minan nar, sai an sa su a kasan wuta kafin a sa su Fir'auna da duk wani kafiri a sama. Su ne kasan shimfiɗin kasa na wuta, haka Allah ya faɗi. Me yasa? Saboda sun fi cutar da musulmi. Duk inda aka cuci musulmi a ko ina ne, ban cire muku ko ɗaya ba, ko a masallaci, ko a kasuwa, ko a gari, ko a ƙasa, idan an yi bincike sai an samu da hannun wani musulmi a ciki. Kuma in ka bincika me yasa da hannunsa, kawai ɗan abin da zai samu na duniya shi yasa, shikenan kawai. Ya manta da lahira, ya sai da lahiransa da kuɗi kaɗan. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Lokaci ya yi ko? Eh? To. Ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Amma abin da muke gaya wa 'yan uwa musulmi, duk inda kuke gina addini ko kuke son wata gyara a ƙasa ko ta siyasa, to ku dinga sanin su waye kuke tafiya da su. Kar ku yadda wani ya shigo cikinku, ku daɗe kuna gini, lokaci ɗaya ya zo ya rusa muku. Allah shiryar da mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, wayanda suke makirci musamman ma musulmi da musulunci, musamman a Najeriya da arewacin Najeriya musamman, Allah ya mana maganinsu. Wayanda suke son gyara kuma Allah ya taimaka musu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.